Mala'ika Jibrilu sai ya ce, ka je gaya wa manzan Allah, wannan mata akwai wasiƙa a tare da ita, wanda wani daga cikin sahabban Annabi ne ya yi wannan abin. Kaka kira shi ba munafiki, don za ka samu karatu. Saboda haka manzo Allah ya ce, ina Sayyidina Aliyu? Aka kira Sayyidina Aliyu, aka kirawo Ja'far dan Abi Talib. Akwai ɗaya sahabin wanda na manta shi, za mu gaida shi. Manzo Allah ya ce, ku bi ta, za ku same ta a guri kaza. Sayyidina Ali ya ce, da wa aka hada mun ba da ita ba? Suka hau abin hawa suna ta sauri, suna ta sauri, suka zo suka samu wannan mata. Saboda haka suka ce, ke tsaya, akwai takardar ɓoye a gurinki da aka baki kai wa mutanen Makka cewa Annabi zai zo ya yaƙe su. Ta ce, a ni ba haka da ni. Ya ce, Annabi ba zai faɗa abin da ke, wallahi zan miki tsirara. Haka sai na Ali ya ce, wace wallahi zan miki tsirara. Ta ce, to ɗan jage ne. Domin sai da suka yi biji-biji da kayayyakinta ma duk ba su gani ba. Ta ce babu yi. Annabi ya ce, Annabi ne ya ce akwai, tana nan. Ya zare takobi ya ce, wallahi zan fille kanki, dan Annabi gaskiya ya faɗa. Ta ce, to tun da haka ne ku ɗan jage. Tana kwance kitsanta, sai gashi a ce a cikin kitso ta sa wannan wasiƙa. Shine bayan an dawo, manzo Allah ya zauna da sahabbai. Mala'ika Jibrilu da ya gaya manzo Allah, Annabi yana buɗe wannan takardar, sai gashi a jikin takarda, daga Hatibu ɗan Abi Balta'ata zuwa manyan mutanen Makka. Ga Hatibu a zaune. Ya tsuru tsuru.
Allah.
Ya jagora ne, manya ne. Manzo Allah ya ce, Hatibu, kai kai haka? Ya ce, yi wallahi ya Rasulullahi, an yanka ta tashi. To wallahi haka aka yi Rasulullahi. To ya haka haka? Ya ce, wallahi ya Rasulullahi, wallahi ba da munafunci ne wannan ba. Wallahi ni na ga dukkanin sauran sahabbanka a cikin mutanen Makka suna da ƴan uwa waɗanda za su kare musu ƴaƴansu ko gonakinsu ko dukiyarsu. Wallahi ni bare ne a Makka, wallahi ni bare ne. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ja bayan billa kansa kama kai bata mana lokaci. Manzo Allah ya ce, a ƙyale shi, baka san ya je yaƙin Badar ba? Su ba mutanen da suka je yaƙin Badar, Allah su tamfi buga musu, yace, i'malu ma shi'tum, ko ma me za ku yi ku yi. Yace, ya Umar, ka ƙyale shi. An gane ko? To wannan shine abin da sura za ta kawo mana ta bayani akai insha Allah. Bismillah, mu taba saboda akwai ragowar lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق، وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي، إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allahu Akbar. To wannan wato aya da kaja ita ce karatun mu har na gobe ma, saboda Maulana Shehul Islami ya faɗaɗa jawabai ƙwarai a kanta. Amma ina gani bari mu duba ita aya ɗin insha Allah a gurguje, saboda na ga saura 'yan mintoci. Abinda ka ja a nan, tunda mun kawo ɗanɗano jiran rabo, an san Hatibu ɗan Abi Balta'ata ne ko? Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, kaga a nan ta nuna masu imanin ne. Bai warware imani ba wannan. Allah ya ce, la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku su zama su ne majibintan lamarinku. Kamar mutanen Makka kenan ko?
Wanda shi ya riƙe su kamar masoya ne, shi yasa ya kawo musu takarda a ɓoye ta hannun waccan mata. To Allah ya ce kar a sake yin haka, kar ku yi haka. Tulquna ilayhim bil mawadda, kuna riskan musu da soyayya. Ina soyayya bayan ku sun kore ku? Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaqi, bayan sun kafircewa abin da ya zo muku na daga gaskiya daga Allah. Menene abin da ya zo daga Allah? Alqur'ani da umarnin manzon Allah. To tunda mutanen Makka sun bijire sun ƙi ku, kuma kwa zo ku ce za ku nuna musu soyayya, me na rubuta wasiƙa? An gane karatun ai. Kuma wannan nassi zai zama umumi. Duk mutumin da ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, bata kamata ka je kana ba shi sirrin musulunci ba. Ko kuwa cikin wata tsa'ifa, mutanen kirki, mutanen arziki, zamana kuna ɗiban sirrin cikin ku kuna kai waɗanda suke maƙiyan ku ne. Annabi ya Allah ya hana a cikin wannan ma'ana. Saboda haka su waɗannan kafirai sun kafircewa abin da ya zo muku na daga gaskiya. Kun manta ne, ya Hatibu dan Abi Balta'a, da kai da sauran musulmai, su fa waɗannan ba kafiran yukhrijuna rasula, har an manta su ba suka fitar da manzan Allah daga ina? Daga Makka. Wa iyyakum, har ku kanku. Me yasa suka fidda ku daga Makka? Ba ku da laifin tsaye, ba ku da nazo ne. Kawai laifin da kuka yi musu, an tu'minu billahi, saboda kawai kun yi imani da Allah, rabbikum, Ubangijinku. Saboda haka muna nuna muku mun hana ku yi abokantaka da su, ku yi mawadda haku ba su sirrin takarda. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, matakar in kun fito kuna masu halin wato yin yaƙi ne a tafarki na, wabtiga a maradati, da neman yardata. Tusirruna ilayhim bil mawadda, kuna ba su takarda a ɓoye ta soyayya. To fa ni Allah wa ana a'lamu bima akhfaytum, ni ne masani daga abin da kuka ɓoye, kamar ɓoyewar wasiƙa ɗin kenan. Wa ma a'lantu, da abin da kuka bayyana, ko kuma ma bima akhfaytum, da duk abin da ɗan adam ya ɓoye, Allah shine masanin wannan abin, da abin da mutane suka bayyana. Daga yanzu dai tunda an muku abuwa, amma a nan gaba, wa man yaf'alhu minkum, wato nan gaba kenan, tunda shi Hatibu dan Abi Balta'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi uzurin sa ai. Yace to wanda ya ci gaba da aikata haka, faqad dalla sawa as-sabil, ya bace wa tsakiyar hanya. To wannan shine ainihin gundarin aya. Dogon jawabi zai biyo gobe insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya bar mu cikin masu ƙaunar manzon Allah na gaskiya, ba na da'awa ba, masoyansa na gaskiya, ba na da'awa ba. Yan uwa da suke zuwa daga nesa da kusa, maza da mata, yara da manya, Allah ya saka kowa da alheri. Waɗanda suke bibiyan mu a ƙasashen duniya da kuma cikin Najeriya da jihar Kano da sauran ko'ina inda suke samun waɗannan karatuka ta hanyoyi mabambanta suke ce mana addu'a, Allah ya saka kowa da alheri. Abinda dai ba a ci gaba da bayyana bana ba saboda lambar ta shiga ta cika duniya ne, amma dai Allah kullum akwai baki da za su iya tarawa lambar nan wadda za a iya ba mu shawara a ciki, ko mu bayar da shawara, ko a yi mana tambaya gwargwadon abin da muka sani ko abin da muka faɗa, ko bakin mu yayi azarbaɓin faɗar wani abin da ba haka zuciya take nufi ba, a iya taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Sannan waɗanda suke tarawa akan Shura TV ta ɓangaren Facebook, ko M Aminu Mai Diwani TV na ɓangaren Facebook, ko Faila TV mai Faila na ɓangaren Facebook, ko waɗanda suke dubawa a YouTube channel na Amina A Faira. So, in mutum YouTube yake yi zai iya dubawa ta wannan karatukan suna kai, ko kuma YouTube na Awwal D Diwani. Duk wanda yake da muradin wannan duka zai ci gaba da ganin irin waɗannan abubuwa da ake. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.